Ji shiru ne kuma kin ga rana ya yi saka. Ban ji kin kawo min wani. Ba ki dafa ba.
Ni fa gaskiya na dafa, amma ɗan ƙanƙani ne, daga ni sai ɗanki.
Yanzu abincin da kika dafa ne za ki ce min daga ke sai mijinki? Kina nufin shi kenan in zauna da yunwa ban da mu?
To yanzu na gaya miki ɗan ƙanƙani na dafa, kuma shi kike so in ɗauka in baki?
Yanzu muna tare da ke a gidan nan, ki dafa abinci, ki ce ba yawa babu nawa, ni to a ina zan je in ba ki bani ba? To ɗauko min nashin ki bani. In ya zo kya ce miki kin bani.
Ni fa na gaya miki ɗan ƙanƙani na dafa, kuma kina ta nacewa sai na baki, ni wallahi ba zan iya ba.
Shi kenan so kike yunwa ya kashe ni?
Assalamu alaikum. Umma.
Ka shigo?
Umma, lafiya?
Ga ta nan ta ji daga baki. Rana ya yi tsaka, yunwa nake ji. Shi ne na zo na ce to abin da ta dafa ban ji ta kawo min ba, lafiya. Shi ne ka ga wai babu shi.
Umma, ya kamata ki dinga haƙuri. Ɗan ƙanƙanin da ya rage ya kamata ki bar mu dan in ci in rayu, samu ƙarfin da zan fita nema ko da yaya.
To shi kenan, ba damuwa. Tun da dai haka ka ce, yunwan ba zai kashe ni ba. Gara ka ci don ka riƙa samu kana fita kana nemo. Amma ni kuma sai na ga in na zauna, shi kenan, Allah ba zai. Allah ya baka.
Haƙuri zaki. Ina sane da duk abin da yake faruwa a cikin gidan nan. Wannan yarinyar da ya auro ta ba mutunci ba ne da ita. Dan ina ganin cewa abincin ma da take ba mu ba da saranta take bayarwa ba.
Abin da ta ba mu. Amma daga sallama na ce kawai abincin nan yau na ga ban ji ki ba momi, lafiya? Shi kenan. Inda take shiga ba ta nan take fita ba. Ba abin da ta ba. Wai yaron nan Ado ɗan gidan ƙawai da ya zo sai goya mata baya. Suka haɗu suka min inda ka so.
To ba zan bayar ba, ba zan dafa in bayar ba. Ni baiwar ku ce? Oh, wato kun zauna ne kuna ta gulma da ƙananan maganganu a kaina, ku ba ku da aiki sai dai gulma na? To wallahi na fi ƙarfin ku, bari in gaya muku ku ji. Ɗanku shi kuka haifa, ni ba ku haife ni ba, don haka ni bai auro ni ya kawo ni cikin gidan nan saboda in dinga muku bauta ba. Sai dai ku zauna ku yi ta ƙananan maganganun da gulmace-gulmacen naku, wallahi na fi ƙarfin ku. Abinci dai ba zan dafa ba, kuma tun da kuka faɗa wannan magana na ji, insha Allah kun daina cin abinci na daga yau. Ku zauna ku ci gaba da ƙananan maganganun naku, sai dai ku yi da ɗanku, wallahi ni dai ba dai ku yi ni ba.
Nan bakin da Allah ya tsaga baya hana shi abin da zai sa. Ko kin ba mu ko baki ba mu ba za mu ci.
Oke, haka kika ce? To wallahi wallahi ba zan dafa ba. Kin ja muku.
Abin da ka ba mu wani shine naka. Ki zauna kina ta masifan haka?
Mutane sai ƙananan maganganu da munafurci.
Ba tsiya ba abinci kashi.
Wannan yarinyar ba ta da albarka.
Ba ta da tarbiyya sai wallahi. Inda ka san ƴar mahauta.
Wallahi duk wannan lamarin Ado ne ya jawo shi.
Shi ya jawo mana.
Inda har bai ba da ƙofa ba, wannan yarinyar ba ta isa ta faɗi wannan.
Ƙwarai kuwa. Amma an ce ai duk tsuntsun da ya ja ruwa, shi ruwa yake duka.
Salamu alaikum. Baby.
Na'am Daddy.
Sauran naki kenan. Kai, amma kun dace. Ga hannuna. Salamu alaikum. In kun gama ina son ganka.
I told you.
Ah, kai ɗan garin nan ne?
Eh, ni ɗan garin nan ne.
To a garin nan ina ne unguwarku?
Sunan unguwarmu Layin 'Yan Doka.
Layin 'Yan Doka?
Eh.
To a Layin 'Yan Doka wane ne babanka?
Malam Dangana.
Me kusumbi?
Shi.
Kin san mahaifin shi ne?
A'a. Wani talaka ne wanda ban san shi ba a garin nan? Ai ba wani ɓoyayyen talaka a garin nan wanda ba a san shi.
Gaskiya ne. To abin da nake son ka da shi shine ka yi ƙoƙari ka turo magabatanka don a zo a tattauna a san inda aka fuskanta.
To, na gode Alhaji. Allah ya saka da alkhairi.
Ko ba haka ba?
Hakan ga.
Ni fa cikina yana bani, iyayenki ba za su aura min ke ba. Domin alamu yana nuna cewa sun fi son ki da mai kuɗi. Ni ko kin ga ɗan talaka ne.
Haba Amir. Duk da maganan da Daddy ya yi akan cewa ka turo da iyayenka, at least ya baka hope akan cewa yana son mu mai aure ko?
Kai. Iyayenki sun ci min fuska. Duk da dai mahaifina talaka ne, amma me na kiransa mai kusun biyu a gabana?
Amir, dan Allah ka yi haƙuri. Kai ma ka san a gidan nan ba wanda ya isa hana ni auren ka. Kana ji na? To saboda haka yanzu dariya za ka mun. Please.
Ki kaɗai kike bani hope a maganar auren mu.
To in ban baka ba wa zai baka?
To mu je.
Wato Amir, ina son baka shawara. Idan ka tashi aure, kar ka zauna a gidan.
Ta yaya za a yi tafi irin suturar da a yanzu kake dawo? Ko ba zai yiwu ba. Bayan a idanuna iyayenmu suke gallazawa matar. Sannan kuma ni ne aure da ka.
Alhamdulillah, na yi matuƙar farin ciki da har Allah ya sa ka gane. Dan Abba da Umma ba ƙaramin sana a gaba suka yi ba. Kai kafin wannan.
Ai idan na tashi na can zan tafi in je in kama haya inda ba wanda zai shiga rayuwar mu.
Idan ko har kai haka, zan kasance a cikin farin ciki da annashuwa da jin daɗi.
Kuma ina baka shawara, in akwai hali ka bar gidan.
Na ji daɗi da ka fahimci haka. Kuma ni ma nan ba da daɗewa ba, ni da matana za mu bar gidan.
Baby, in Allah ya yarda gobe ina sa ran iyayena za su zo neman izinin aurenki.
Haba.
Insha Allah.
Wow, dama Daddy ya daɗe da jiran wannan rana.
Kaga, ai gwara ka faɗa masa wannan magana.
Sai dai kuma akwai matsala guda ɗaya da take damuna. Wato gidanmu ne ake so a sayar. Gashi kuɗin da mahaifina yake tunanin zai same su har yanzu sun gagara fitowa.
Amir, kana nufin gidan da ka kai ni ba gidanku ba ne?
No, ba gidanmu ba ne.
Duk iya daɗewanku a garin nan? Amir, wai ku wasu irin talakoki ne da gida ma ya gagare ku mallaka?
Ababe. Bai kamata ki faɗa wa abokina wannan maganan ba. To ko a Jamaica ne ke zama, akwai wanda suka fi talauci irin wannan. Ai talauci ba hauka ba ne ai.
Malam, ni fa ba da kai na yi ba.
Haka ne?
Dakata mana. Sai da na gargaɗe ka, in ka zo nan ka iya bakinka. Ka je kawai ka jira na ko.
Ayo, ta ma fi ni ma kenan.
No, kai je ka kawai mana. Ah. Baby, ke haƙuri kin san akwai mutane wayanda ba su iya magana ba.
Ba matsala.
Dan yi min murmushi mana. I love you.
I Love you too.
To mu shiga ko?
A'a Amir, tsaya. Kana nufin in ka aure ni a nan gidan za ka ajiye ni? No, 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 no. Amir, gaskiya magana shi ne, it's better ko kawai ka samu maybe ta GRA za ka iya kama mana haya. But gaskiya I can't stay around here.
Ni ma da kika gani a wannan unguwar, kaddara ce ta zaunar da ni. Amma kada ki damu, idan muka yi auren duk yadda kike so haka za a yi.
Haka ka ce? To shi kenan.
To mu shiga.
Wannan kuɗi na gratuity a biya ga ko sai mun mutu ne tukuna.
To, Allah ne kaɗai masanin lokacin da za su biya mu. Ga mu nan dai ga Allah sai addu'a muke kai.
Ana ta fama sun.
Allah ne kaɗai ya san lokacin da za a ba mu.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum
salam.
Ya wuni ko?
Lafiya. Wannan kuma wace ce?
Na wuni.
Lafiya.
Matar yaya? Momi!
Na'am.
Na kika shiga ni. Ki zo kin yi baƙuwa.
A'a. Baƙuwa, ɗan da zuwa. Zo mu shiga da
Shigo, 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 shigo.
Assalamu alaikum.
Shigo, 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 shigo. Wa. Ɗan da zuwa. A ina ka samo wannan? Yanzu kai wannan ita ce matan auren taka? Wannan ba matan aurenka ba ce. Ka rasa wacce za ka kawo sai wannan 'yar?
Ka gani ko? Ni dama ba son auren nake so kai ba. Da zuciyarka ma ta ƙulla ma sai ka yi auren. Da ka tafi auren ma yayi ka je ka nemo wacce bata dace ka aure ta ba.
A zamanin nan ɗan talaka ya samu ‘yar masu kuɗi ce tana son shi, kuma sai kuma ce ni ba zan yadda ban daƙile. Ai ba ni kaɗai ba, har ku ma za ku huta idan na auri wannan yarinya.
Au, kai abin da yake faruwa yanzu a gidan nan da ɗan uwanka bai ishe ka ishara ba kenan.
Na ce kin san me yasa na ce mu shigo nan? Saboda in an gaya miki wani abu ne akan cikin gidan nan. In wa'annan tsofaffi biyu da kika wuce su kika shigo ɗakin nan? Ai gaba ɗaya mutanen nan suna da shegen kafiyar tsiya. Sai kin yi da gaske, shi ma sai ya yi da gaske kafin a bari ya aure ki. Ke ba ki ga irin kallon da suke.
Lafiya?
Lafiya? Me haka kuma ina mata magana gaba ɗaya ta.
Me faru?
Me naki kuma da wani wahala? Ke da ko ruwan gidan nan ma baki sha ba. Sai na ajiye wani kuɗi?
Ina zuwa. Ina zuwa.
Ka gani ko?
A'a.
Me ya fito da ita a ɗakin?
Wallahi kaga, ni wallahi ban sani ba. Kaga tunda muka shiga, ƙala bata ce min ba tunda ta zauna, kawai gani nai ta zo da gudu ta fito. Ba abin da ta ce min, ƙala bata ce min ba.
To ai sai ki koma ciki.
Ke ba ki fahimci wani abu ba?
Abin da na fahimta.
Ta rena tattalin arzikinsa ne.
Yaran nan naka sai sun jawo mana abin da zai zo sa a ɗaga mu a cikin gidan nan.
Zai jawo kansa, ba shi zai auren ba, zai jawo kansa masifa.
Umma! Umma!
Na'am. Kira ina ta jin kira ina daga ciki.
Dama na ce kuɗin da ɗazu surukarki ne ta kawo miki, nake so ki kawo mu haɗa a cikin kuɗin cefanen gidan nan.
Haba mama. Yanzu kuɗin da surukar ki zo ta zo ta bani, shi ma sa min ido kike kina jira in baki ki cefane da shi.
Menene wani abun sa ido a ciki? Saboda kawai na ce ki kawo kuɗin da aka kawo miki ɗazu mu haɗa a cikin kuɗin cefanen gidan nan. Wannan kuɗi fa ni ba ni zaki ba mu ba, ɗanki zaki taimaka ma.
Wani shin kan wani irin rashin tausayi ne da ke? ‘Yan nan. Ɗan kuɗin ma da aka kawo ba zan riƙe shi a hannu na in ji ɗumin shi ba, kina so in ɗauka in baki ki cefane da shi? Ɗan nan nawa ba masaki ba ne dai na gani. To cefanen menene baya kawo miki da sai na ɗauka na baki?
Ai ko ba musaki ba ne, idan kika taimaka mishi shi ma zai ji daɗi. Ba ƙaramin daɗi zai ji ba tun da yau da gobe ana muku. Ku kenan kullum sai dai ku zauna ku naɗa hannu sai dai a muku. Yau dama ta zo kuma da za ku ɗan barkata wani abu amma ki ja ki noƙe. Allah dai ya kyauta.
Ni to gaskiya ba zan ba da ba. Wannan kuɗi dai kan kamar yadda kika gansu haka zaki bar su. Ba zan ba da ba.
Kar Allah ya sa ki bayar, ni da ma na riga na san wannan bakin hali naki sai kin nuna shi. Kai! Za ki gani ai tun da kika hana kuɗin nan na rantse da Allah sai na nuna miki wace ce ni a cikin gidan nan.
Yawa.
Alhaji, maganan auren Amir da Baby, kana ga zai yiwu kuwa?
To abin yana da kamar wahala. Sai dai kuma damuwa ta guda ɗaya. Yarinyar nan ta ƙwalla fare, suna son junansu ba kaɗan ba. Suna ƙaunar juna, ta ƙwalla fare da yaran nan wallahi. Ya zai yiwu?
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam. Baby. Lafiya. Daga ina kike?
Abba, gidan sa Amir.
Yawwa. Ya kika ga gidan nasu?
Za ki iya zama a wannan gidan?
Ba zan iya zaman gidan nan ba. Abba, ko nan da na je yau kasa zama na yi.
A'a. Baby, gaskiya tunda kuna son juna ki yi ƙoƙari ki shawo kan shi yadda zai zauna a gidan nan, ko ya ke gani?
Haka ne Alhaji, ƴar ɗaya ɗayan ƴar tamu da muke ganin ta kuma mu ɗauke ta mu kai ta wani gida, gaskiya ba zai yiwu ba.
Shi ne abin dubawa. Saboda haka ke da ki sai da zaki shawo mana kan shi yadda ya zauna tare da mu. Period.
Shi ne gaskiyar magana.
Shi ne.
Mami, da akwai abinci ko don yunwa ne?
Akwai abinci a kicin, ki je ki ɗiba ki ci.
Ba zan watsa ba.
Suna son kansu. Kawai ta shawo mana kan shi yadda zai zauna a gidan nan.
Yarinya kawai ita kaɗai muna ganin ta mu je mu ɗauke ta mu kai ta wani guri kuma talaka talakan talak ma.
Shekara nawa muka yi muna neman aihuwar nan sai Allah ya ba mu ita ƙwallon ƙwallon ba ta bar gidan nan ba zai yi ba.
Allah dangana ko gaisuwa dai ni ba za mu gaisa. Shin malam dangana, ni yanzu je ka ka dawo ɗin nan ya ishe ni. Ba zai yiwu ina da kaya na zan sayar. Mun yi magana da kai amma al'amari ya gagara, zan sai dai kaya. Kuma kai ka san ina da buƙata. Kuma ba kai kaɗai ne mai kuɗi kaɗai da zan sayarwa gidan nan ba. Amma kana ta yaudara ta? Abin ya isha.
Alhaji Bakari, ka yi haƙuri. Wallahi ni ma ba da sa raina ba ne haka ya kasance. Ya kamata a ce na riga na baka wannan. Duk da dai na san cewa ka mun sauƙi a cikin wannan ciniki da muka yi, na sayar mun da wannan gida da kai. Har yanzu muna ta bibiyar su. Kuɗin dai muna sa rai yau ko gobe.
Wato Alhaji Bakari, Ka yi haƙuri, ɗan ƙara mana ɗan ƙanƙanin lokaci, insha Allah za mu yi ƙoƙari mu baka.
Na'am. To, Malam Dangana, daga yanzu Na ƙara maka kwana 14, sati 2 kenan. Idan wani abu bai faru ba, to zan sai da gidana. Kun ji ko?
Ba komai.
Malam Dangana, ka ji ko?
Na ji.
Na bar ku lafiya.
Madalla. Ai ba yadda za yi, sai dai mu ci gaba da roƙon Allah. Tunda dai ka ga wannan kuɗin da muke tunanin za su fito, ba su fito ba. Yanzu ya kake tunanin cewa za mu iya mallakar wannan gidan? In Allah ya yi za mu iya mallakar wannan gidan mu zauna a cikinsa, sai ka ga a ɗan ƙanƙanin lokacin da ya ba mu kuɗin ya fito. Kuma Allah ya riga ya kaddara za mu tashi ne. Allah ya sa mu dace.
Ina ta faman maka magana, amma har yanzu ka gagara ka fahimci abin da nake nufi. Ya kamata fa ka fahimci abin da nake ta faɗa maka.
Kamar me ba?
Akan maganan kuɗin gonan nan ne. Ka san idan na karɓo kuɗin gonan nan aka zo aka biya kuɗin gidan nan. Da ni fa da kai da 'ya'yan da za mu haifa za mu ji daɗi ko da zuwa nan gaba. Kai ka sani yanzu maganan kuɗin baba da ake ta wani zai fito zai fito, ka san ranar da kuɗi zai fito? Baka sani ba, ni ban ma wani yadda ma wani kuɗin baba zai wani fito ba.
Amma kin kawo shawara. Kin san duk tunanina kenan hanyar da za mu samu kuɗi? Lalle kin riga ni a baka ne, na riga ki a zuciya. Wallahi tuntuni tunanin da nake kenan. To wani hanya za mu samu kuɗin nan? To amma alhamdulillah, alhamdulillah. Wannan ya tabbatar mun da cewa ke mata ne na hakikanin gaskiya. Abin alfahari. Shi yasa duk lokacin da na kalla haƙoranki suna walƙiya suna sheƙi kamar dumbin zinari.
Wallahi kana kashe ni.
Assalamu alaikum.
Alaikum salam.
Ado, kana ciki ne?
Eh, ina ciki Umma.
Sannu. Baka fita ba?
Sai dan anjima.
To, dama wai ina so in baka saƙo ne in za ka fita.
To.
Allah ka ɗan siyo min nama in taɓa, bakina ne ba daɗi. Ina so in taɓa.
To na ji.
To, na gode. Bakina ne ba daɗi. Allah ya saka.
Ka ji tsohuwa da iyaye da kwaɗayin tsiya. Ka san me ya faru ne? Jiya ne fa wannan tsiren da ka siyo ka kawo min. Shi ne ta takardan a shara. Shi ne ta wani zawo ta wani lallaɓo yanzu wani wai kwaɗayi take ji ka siyo mata nama.
A dan Allah.
Wallahi.
Cap. Lalle kin ga kwandon sharan zai da cikin ɗaki kenan.
Ya kamata kenan in ba ka ba wannan tsohuwa ba za ta bani na shana ba a cikin gidan nan.
Ali,
Na'am baba.
kwantar da hankalinka. Suna kishi ne kawai, suna baƙin ciki saboda kawai kana faɗan gaskiya. Saboda na san dole za ka fuskanci irin waɗannan matsaloli, amma ina so ka sa a ranka mu iyayenka ne. Ina fata ka fahimce ni.
Ba komai baba. Sannan baba, ina ganin akwai wata shawara. Ya kamata ka yi tunani akan matar Ado, akan yadda za su biya wannan kuɗin gidan. Don gaskiya baba, in ka bari matar Ado suka biya wannan kuɗin gidan, gaskiya komai zai iya faruwa saboda ban ga halin kirki a tattare da
Gaskiya ne. Ba damuwa. Na san me zan yi a kai.
Ba komai baba.
Ina miki magana ma ki kawai ta danne dannen wayan ki kike.
To gaskiya wallahi da sake. Gaskiya da sake. Ni wannan Amir ɗin ban ga me zaki da shi ba. Shi ba aikin fari barantana na baƙi, babu sana'a kwata-kwata. Ke kuma kin ɗauki son duniya kin ɗora mishi, ki duba irin abin da kika taka a rayuwa. Maza nawa ne masu kuɗi suna nan kala-kala, amma ke kin ce dole sai shi, wallahi ki canja. Haba.
To shi kenan, kin ji na ji. Insha Allahu zan yi tunani a kansa. Na gode da shawarar da kika kawo.
Ni na san duk in dai na zo na faɗa za ki ɗauka. Dama ni aika zan je na ce bari in biyo ta nan, ba zan tashi kuma in tafi.
To shi kenan, bari na taka mu.
To ba damuwa.
Yi min shiru da Allah munafika. Na zo ne in ja miki kunne domin na samu labarin irin munafurcin da kike yi dangane da soyayya ta da Bebi. Ki daina soyayya da kin tanadar mata wani mijin ne? To ki kiyaye. Idan har kika ƙara yin makirci akan wani al'amari, to wallahi zan wulaƙanta ki a gaban ki.
Mai unguwa,
Malam Bukari.
Magana gida ne dai. Gidana ne na sayarwa da shi Malam Dangana. To mutumi na mun daɗe muna tare. Haka muke. Saboda haka gidan nawa sai na danna sai na kyautata a Malam Dangana. To an daɗe ma kafin kuɗin su fito dai, ka san al'amarin duniya.
Gaskiya ka
Yanzu dai maganar kuɗin dai.
Wallahi da ana samun irin kowa ya mallaki gida. Wallahi. Kai mai rubutu.
Nyangwa.
Malam Dangana, sunan wa za a sa cikakke?
Ha?
Sunan Gimbiya za a sa.
Wace ce Gimbiya ko?
Mata ta ce, Momi Abdullahi.
Ita ma ‘yar Malam Danganan ce?
A, amarya ta ke.
Malam Dangana na sayarwa da gida.
A'a. Malam Bakare, ba dai su suka kawo kuɗi ba? Shi kenan.
Ko?
Wa rubuta ni. Yace zai. Ina ganin wataƙila ya siya wa wata soyayya.
Na rage na.
Barku lafiya.
Malam Dangana.
Sai an
Allah ya kiyaye.
Madalla.
Kan wani dalili? Ai ni ne mai sayan gida ko? Kuma da ni ya kamata a je wajen Alhaji a yi wannan yarjejeniya a rubuta takarda. Sai kawai yanzu ka zo min da labarin cewa kun tafi kai da matarka kun je an sai gida har an cika takardu.
Abba, ni a tunanina zan iya wakiltar ka. Ko kana nan ko baka nan. Zan iya yin abin da ya dace.
Gaskiya ne. Shi yasa ni ma na ce da shi tunda shi yana gurin babu damuwa, amma baba idan wannan abu da muka yi.
Ai sai ka yi haƙuri kawai. Tunda dai haka suka ce. Sai mu yi ta addu'a. Allah ya fito mana da naka kuɗin da wuri. Kaga lokacin sai ka ɗau kuɗin ka bata. Gida mu kuma ya zama namu. Sai mu ci gaba da zama a ciki. Tunda dai haka suka ce.
To shikenan. Yanzu zan tafi ɗaurin aure gidan Malam Dauda. Abin da nake so da kai, idan na dawo gida da maraice, ka kawo min takardun da yadda kuka yi yarjejeniya.
To a dawo lafiya.
Yawwa, Me ke tafa da kai kace?
Alhaji.
Na'am.
Yaro na yana neman 'yar wajenka. Amir. Ya ce kuma an ba shi izini ya turo magabatansa. Wannan shi ne dalilin zuwa.
Gaskiya ne haka aka yi, kuma na matuƙar farin cikin zuwanka. Sai dai muna da wasu sharuɗa. Sharuɗan kuwa su ne, idan har ɗanka zai yadda ya auri ‘yarmu, to zai dawo nan gidan da zama tare da amaryarsa. Ma'ana za mu ciyar da su, za mu tufatar da su, kuma za mu ba su gurin zama. Kuma dukkan walwala da jin daɗi na rayuwa, insha Allah ɗaya ba za mu ɗauke musu.
Alhaji, ba zai yiwu.
Ka ce ba zai yiwu ba kuma?
Ƙwarai da gaske. Mahaifiyar yaron nan, mahaifinta babban mai kuɗi. Na san ka san Sani.
Farin sani.
Shi ne mahaifinta. Haka ta haƙura ta bar dukiyar iyayen nata ta aure. Muka zauna tare da ita, ban gagara tufatar da ita da ciyar da ita. Alhaji, na tabbatar maka. ‘Yarka idan ta auri ɗana ba zai gaza ciyar da ita ba, ba zai gaza tufatar da ita ba.
Alan dangana, abin da ka kasa fahimta shine, ‘yan nan tawa ita kenan ƙwallin ƙwal kamar raina, ba na so in rabu da ita. Shi ya sa na ɗauki dukkan wasu al'amura na wahalar aure a wuyana. Kamar yadda na ma bayani, komai na jin daɗin rayuwa zan musu. Ni na ganin wannan kamar abun farin ciki na gare ka, kuma kana nema ka ƙi fahimtar al'amarin.
Alhaji,
Ka.
Kai ne baka fahimce ni. Ni fa ba zan yadda ba ɗana ya auri ‘yarka ya zo kuma ya tare a cikin gidanka. Shi ne zai auro ‘yarka tare a gidansa, ba ita bace za ta auro shi ya tare. Idan ka yarda da wannan yadda addini ya tsara da al'ada, to aure za a iya yi. Idan kuma ba haka, to Alhaji, aure ba zai yi.
Aure ba zai ba kuma?
Ƙwarai da gaske.
Ka tafi? Kin ga halin talaka ko? Talaka bai yi ba. Alheri na bunka kana gudu.
Kaga halin talaka kenan. Arziki yana bin shi yana gudun shi.
Ka
Yana bin shi yana.
Shikenan, kin ga mahaifina ya je maganar aurenmu da ke. Nan ba da lokaci mai tsawo ba za mu zama mata da miji.
Insha Allah.
Amir, ka yi wannan ƴar ba matar ba ce. Abin da nake so da ku, ku bai wa zukatanku haƙuri. Ba mu daidaita maganar aurenka da mahaifinta ba.
Ka duba malam dangane mai kusumbin nan. Arziki yana bin shi yana gudun arzikin nan.
Ai ni ma abin da ya ban mamaki. Ta inda yake shiga ba ta inda yake fita ba. Na ɗauka zai farin ciki da murna cewa ni'ima ta zo gare shi.
In ban da halin talaka ma, an ma sauwaƙe muku, an nema muku rangwame da sauƙi.
Salamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
Abba ya.
To ba nan ba dai, sama sama lafiyar.
Kai Amir, mahaifinka yana maka baƙin ciki. Auren bebi.
In ba haka ba, mutumin nan za mu auren maka da beri mu saka a daula, komai na gidan da kai za ya ce ba bai yadda ba, ta inda ya shiga ba ta nan ke fita ba. Talaka dai sai a hankali.
Gaskiya Amir, ban taɓa ganin inda mahaifi yake wa ɗansa baƙin ciki ba.
Alhaji, ni fa maganar auren nan ba gudu ba ja da baya. Kuma duk inda kake so nan zan zauna.
To, sai ka je ka samu mahaifinka ku daidaita, dabara ta rage ga mai shiga rijiya, amma lallai ka san ta kwatanci, in ba haka ba zai zubar maka da damar ka.
Ai ko da ya fi mai.
Wallahi da ya fi mai.
To ni ba da mariyar ta ma ce ɗansa ba. Me ma za mu yi haɗa jininmu da wannan mutum? Mutum mutumi, kai ba mutum ba, kai ba aljani ba, kana tafiya a dudduke.
Akan wani dalili? Ina so in tsare mutuncin ka ne. Akan wani dalili za ka yi aure kuma a kafa ma dokoki da ƙa'idoji? A ce sai ka tare a gidan matar da za ka aura. Kuma wanda na tabbata in ka auri wannan yarinyar ka tare a wannan gidan sai sun bautar da kai.
Abba, ni ban ga abin fushi ba. Ta iya yiwuwa sunan arziki shi ne.
Abin da na gani ni ma kenan. Dan me za a takura mishi shi ga abin da yake so? Kuka sani ko sanadiyan arzikinsa kenan?
Daga baya ma samu sassaucin rayuwa.
Ba wani sassaucin rayuwa. In kunne ya ji gangan jiki ya tsira. Wannan hanya da ka ɗauko ba mafita ba ce a gare ka. In ka ji abin da aka gaya maka to shi ke. Wannan yarinya ba sa'ar ka ba ce.
Ƙwarai da gaske.
Saboda in za ka je ka nemo daidanka, ka je ka nemo daidanka. Wannan ta fi ƙarfinka. Saboda shi sa'an mutum kana ganin sa'an ka ka sani. In kuwa mutum ba sa'an ka ba ne kana kallon shi ka sani. Wannan yarinya da ta zo gidan nan ba sa'ar ka bace. In za ka nemi daidanka ka nema. Hakan shine daidai.
Gaskiya ne Umma. Amir na sha faɗa maka. Yanzu daidai lokacin da ya kamata. Amma magana aure da kake yi ba lokacin
Yi mun shiru. Wani maganar kuɗi bayan gashi nan dukiya na biyo ni gadan-gadan kuna mun baƙin ciki. A yanzu dama take bi na samun kuɗin. Kuna nema ku toshe min ita? To wallahi na rantse da Allah babu wani wanda ya isa ya hana ni ne wannan auren. Ko kuna so ko ba kwa so sai na yi wannan auren.
Shi rijiyar kwaɗayi ai haka yake, sai in mutum ya faɗa ciki ya gane shi sofo ne. Ka je ka yi.
Sai ka yi tsalle 1000 ko baka fito a ciki ba.
Je ka yi.
Ai ba Allah na kauce mawa ba.
Amir. Mu gani.
Amir.
Ma ga wanda zai ci riba cikin mu da kai. Ka haifi ɗa a cikin ka yayi kamar shi ya haife ka?
Ya haƙuri. Ya haƙuri.
Ya aka yi ne?
Menene ma ba a yi ba? Kawai an ga arziki ya tunkaro ni gadan-gadan shi ne ake nema a daƙile ni.
In ce ko ba za ka. Ka san wani abu? Zan gaya maka. Karatun da nake ta gaya maka tuntuni ka ki ɗauka kenan. Ni fa ka haƙuri duk da iyayenka ne, amma wallahi tallahi baƙin ciki suke maka. Kai ka san yarinyar nan in Allah ya ga dama ya taimake ka sanadiyan aurenta sai ka ga Allah ya azurta ka. Amma ƙememe sun ƙe ka ƙarshe ƙasa wai su bata musu ba, to wace ce ta musu? Ai ba za ka zauna ka yi tunani ba kuma ka san duk shirin waye wannan? Wallahi shirin Ali ne, kana ganin shi da baƙar fuska shi ne ike zuwa algungumi ne ta ƙasa-ƙasa ike al'amuransa za ki ga gan shi sumi-sumi kamar mutumin arziki.
Ai na daɗe da sanin Ali mugun munafiki ne, kuma bari in gaya miki babu wanda ya isa ya hana wannan auren in dai a wannan gidan.
Cas. Ka tsaya wasa, wallahi tallahi ka je ka zauna ka yi tunani ka dage, ka dage. Ka riƙe wuta sosai, ka nuna musu fa in babu ita ba za ka iya rayuwa ba. Ko ba za su je karɓo maka aure ba zan nemo maka iyayen bariki.
Ke dole ba a yi auren nan. A'a, duk gidan nan ba wanda ya isa ya hana. Dole sai an yi auren nan.
Ina bayan ka 100%.
Na gode.
Ina bayan ka. Duk wanda ya ce maka baya yi, ka je ka bashi wuri. Wallahi tallahi ina bayan ka shi kuma Ali bar min shi na san yadda zan yi da shi. Bar min shi kawai ka ja bakin ka kai shiru kai dai kawai duk wanda ya ma magana ka dage akan bakarka. Yarinyar kan sai ka aure ta. Insha Allah.
Malam, kai ka shiga ɗaki na ka ɗauki kuɗi?
Eh, ni ne.
Ba ni kuɗi na.
Umma ce ta ce in je ɗakin ki in tambaye ki idan akwai kuɗi a hannunki sai a siya mata magani, ba ta jin daɗi. To na yi sallama, na yi sallama, na ji ba kowa, shine na ɗauki iya kuɗin da za a siyo mata magani na je na siyan mata.
Kuɗi na ne wanda ya kamata ka je ka ɗauka ka siya ma wannan matsiyaciyar tsohuwar magani?
Ke? A gabana ki rinka zagin Umma? Eh? Mahaifiyar mai gidanki?
Yanzu kawai saboda na zagi wannan.
Karki, wallahi kina sakewa ina ƙara dalla miki mari. Kina kiranta wani sunan matsiyaciya, ita ce matsiyaciya ko ke ce matsiyaciya?
Na rantse da Allah, bashi ka ɗaukan masa zai dawo ya same ni, wallahi wallahi sai ka san wacce kamara a cikin gidan nan, wallahi tallahi.
To ai ni ba kamar mai gidanki ba ne da zan tsaya kina min abin da kika ga dama. Ka ji wannan yarinyar da rashin kunya.
Ali, lalle ka tafka kuskure. Zan kai ka wajen hukuma su hukunta ka yadda raina yake so.
Haba Ado. Yayi, mahaifiyarka ce. Matan nan ta ci mutuncin mahaifiyarka ce. Nan ta ce min matsiya ce. A gaban shi sai ya ƙyale ta? Dan ya ɗau hukunci sai ka zo kana wannan hawa-hawa kana cewa za ka kai shi gurin hukuma in Ado. Yanzu ka kyauta hakan da kai? To shi kenan.
To mahaifiyana ne ko mahaifiyar shi ce?
To bari in faɗa ma Ado. Wallahi tallahi ba ma duk wanda ya kuskura ya zagi Umma da baba a gabana sai da ƙarfi na ya ƙare.
Abin da kace kenan ko?
Kar ka damu da abin da ya faɗa ma. Ka yarda kuma ka ɗauka cewa lalle mu iyayenka ne. Kai ka zama hayaƙin taba ko? Ka shiga duniya saboda matarka. To wallahi ka kiyaye azabar Allah. Dan za ka iya gane kuskurenka tun daga duniya kafin na biyun a wajen Ubangijinka. Me yasa mutumin da ya tsare mutuncin iyayenka ba za ka ga darajarsa ba? Har ma kake tunanin za ka kai shi police station ko ka kai shi kotu. Kai ya kamata ka tsare darajar mu. Amma sai ga ɗan da kake cewa ba iyayensa ba ne mu shi yake tsare darajar mu. Ali, ka yi haƙuri da maganar da ya gaya.
Ni ba zai yiwu ba, gida ina cikin gida ba na jin daɗi. Zan tattara ina ina in bar cikin gidan nan.
Abu zai yi. Ai sai dai su kuwa.
Ina dai ka ce gidana ne. To in dai har gidana ne, babu inda zan tattara in tafi. Su sai su tattara su bar min gidana. Saboda ina cikin gidana ba a isa a hana ni kwanciyar hankali ba wallahi. Yawwa.
Ke za ki zauna ko kuma za ku fita?
Sai a tattara a tattara a tattara a bar min cikin gidana.
Haka ka faɗa? Haka ka faɗa ku?
Matarka ta zaɓa a kan ƙwarai. Sai ku haƙuri kawai. Kuma Ali, ina mai tabbatar maka idan ka sake kuskure irin wannan zan hukunta ka, in wulaƙanta ka idan ina yake so, kana ji?
To Ali, Allah maka albarka. Shi jinin tsiya, a tsiya yake karewa. Ka ƙara kanka musu wani abu.
Dama na faɗa maka. Sai an tattara an bar min cikin gidana, ka ɗauka wasa ne? Kana ganin kamar baka da kunya baka da mutunci, sai a tattara a yi titi.
To kina ga kamar a hakan na yi nadama ne. Kuma har yau har gobe duk wanda ya taɓa Umma da baba wallahi sai inda ƙarfi na ya ƙare.
Ka rabu da su. Arziki na Allah ne. Wannan gidan ma ai ba gidansu ba ne in Allah ya yarda in muna nan da rai da lafiya. Ka rabu da su. Za mu bar musu gidansu ba dai gida ba ne. Za mu bar musu.
Salamu alaikum. Malam dangana, lafiya dai?
Na'am.
Samu damuwa da 'ya'yana. Wannan kuma shi ne dalilin da ya sa na zo wajenka. Idan nawa kuɗin ya fito sai in mayar mata. Ni na bai fito ba. Ganin haka ta ce sai dai mu bar gidan ko kuma a'a ita ta bar gidan. Shi ya fi son ta da ni. Daga cikin arzikin da Allah ya ba zan yi samun ɗan kwanta a ciki na ɗan wani lokaci. In fita in nemi wani waje.
Sai dai malam dangana ina ganin dai kamar dai gaskiya baka ƙauna Allah ba, baka ƙauna Allah ba. Malam dangana, gidan nan da na siyar maka ai kusan kamar kyauta na baka. Yaya za a yi daga wannan lokaci zuwa yanzu a cikin nan ya salwanta? Wai menene tsakaninka da 'ya'yan nan naka? Haba malam dangana, ni ba ni da wani wani.
Taimake mu. Wallahi ba mu da inda za mu kwanta. Kuma kai kaɗai ne wanda za mu zo ka taimake mu a arzikin da Allah ya ka duba halin da muke ciki ka taimake mu.
To yanzu saboda wannan roƙo da ni ma zan je in roƙi waɗancan da na sayarwa da gidan nan. Za mu ba ku sati 2 amma ku nemi guri. Duk Allah duk annabi ku nemi guri. In kuma ba ku nemi wani guri ba nan da sati 2 kullum su ne na sayar musu amma zan je in roƙe su. Ka ji ko? Kun ji? To ina zuwa.
Adamu, ya kamata ka yi wa kanka. Ya za a yi a ce ka fifita matarka fiye da iyayen? Yanzu ke kana tunanin cewa idan ka mutu a wannan halin akwai abin da zai hana ka shiga wuta? Wallahi ba. Ya kamata a ce ka san me kuma duk abin da yake faruwa ba ma a cikin anguwa ba, hatta titin ƙofar gidanku. Duk inda iyayenka suke, ka je ka neme su, ka nemi gafarar su, domin wallahi
Kai Tanimu, no wonder ta tsane ka saboda kana shiga shirin da ba shanu. Damuwa na iyayena wannan damuwa na ne, ba damuwanka ba ne. Daga yau sai yau in ka sake shiga hurumi na zan sassaba ma. Kana ji?
Ina so ka gane wani abu guda. A matsayinka na abokina ya zama dole in gaya ma gaskiya ko mai daɗi ne ko mara daɗi, domin idan ban gaya maka gaskiya ba Allah ya halicce mu wallahi kuma mutu sai ya
Amir,
Na'am Alhaji.
Me kake yi?
Ina so in karasa wannan wankan ne.
Allah kamar maganar wata hajiya kada ka wanke mota ta zan tafi wurin aiki na zan tafi taro na gaya ma.
Amir, me kake yi ne?
Alhaji ne ya ce na wanke masa mota.
Ka bar wannan wanke mota, kai sauri ka zo ka karɓo min jaka a shagon Alhaji Sale a babbar kasuwa.
To Haji.
I sauri dan Allah Amir, i sauri ana jira na ne da.
Ki ɗan yi mana ɗan dabaru ba ne?
Dabaru? Ba dabaru ne.
Me yasa?
Me yasa? Saboda ka bar min abin da zan dafa? Ba ka bar min ba. Ni ma kuma ban dafa ba saboda ba ni da shi.
Amma kin bani mamaki. Wallahi ban taɓa tunanin za ki gaya min haka ba.
Mamaki? Wani irin mamaki?
A matsayina na mijinki, har in zo in tambaye ki abinci nuna min biki ba. Tir! Wannan ai rashin adalci.
Ai ni ya kamata na gaya maka wannan. Saboda ai ya kamata ka san cewa na maka halacci a rayuwa. Gidan da kake ciki, ni na siya maka, kake zaune a ciki, sannan kuma kana tsammanin ka dawo ka samu abinci baka bar min komai ba, ni in fita in je in nema in zo in dafa kenan. Ai ba zai yiwu ba.
Cap! Yanzu na gane na yi kuskure da na aure ki. Wallahi. Na yi nadama. Da na san haka zai faru ai da ban aure ki ba.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Uwar gida nan gida. Ah, Hajiya Momi. Saboda Allah ya na shigo na same ku kuna hayaniya wanda tun a titi tun a ƙofar gida wallahi nake jin muryoyinku. Bai kamata a ce ku bari da ke da gogon naki a ji wani abu yana faruwa a tsakaninku ba.
Ka ce daga ƙofar gida? Ai ni ina ce daga kasuwa ka jiyo muryata. Oh, wato muryata kawai ka ji tun daga bakin titi. To wallahi barin gaya maka, tun wuri ka fita ido na rufe, dama ina ciki da kai, barin gaya maka. Muryata kawai ka ji ma banda nashi. Ni na riga na sani duk wani kulle-kullen da kake kulla mishi a cikin kunnen shi, na san duk abin da yake ba san ran shi yake ba, kai kake ziga shi alkungumin banza.
To, ina jin so ki san wani abu. Ki tuna dai cewar mijinki ne, kuma aljannarki yana ƙarƙashin kafarsa.
Dakata. Malam, dakata mun. Ba na so, kar ka yadda ka mun wa'azi. Ka riƙe kalamanka, na san za su amfane ka a gaba, amma ba a nan ba. Kar ka yadda ka kuskura. Da yanzu nan sai iya fita maka a giya.
Tanimu. Yau zan same ka.
Ba damuwa, idan ka fito ina jiran ka a waje.
A sauka lafiya.
Ke kuma.
Dama gafaran ka zan nema.
Ko za ka yi amfani da su ka sai ɗan abin da za a ci. Sauran sai ka ɗan riƙe a hannunka ko za ka ɗan juya su.
A ina ka samu wannan kuɗi? Tambayar ka nake, a ina ka samu wannan kuɗi? A ina ka samu wannan kuɗi? Abin da waɗancan suka yi, shi ne kai ma za ka yi?
Assalamu alaikum.
Alaikum salam. Alhaji.
Malam Dangana. Ya dai lafiya dai na zan gudu gudu haka.
Ya shigo min da kuɗi ne. Ina tambayarsa a ina ya samu wannan kuɗi. Ya yi shiru, ya ƙi bani ansa.
Malam Dangana ko, to wannan yaro dai ba ɓarawo ba. Wannan kuɗi ba na sata. Na je asibiti dubiya, sai ga wannan yaro a kan layin sai da jini yana sayarwa, to sai ya gani. To ni kuma dama zan zo gidan in zo in gaya maka wannan yaro yana sai da jinin, kan jininsa ya ƙare. In ya zo a taimake shi a so masa abinci mai mai da jini a jika. Kuma shi wannan yaro ya sai da jinin nan ne don ku ku rayu, shi ko oho. Saboda haka wannan yaro abin da za a shi masa albarka ne, ba abin da za a ce za a ɓata rai da shi ba. Malam nan.
Ali, ya baka gaya min ba? Jinin ka ka siyar, ka kawo min kuɗi don ni in rayu. ‘Ya'yana na cikina ba su iya min abin da ka min ba. Alhaji.
Na'am.
Me yasa?
Ba komai. Ba komai.
Yaran da ba su iya jin kaina ba.
Kai dai yaro Allah ya maka albarka. Kuma abin da nake so da kai malam Dangana, wannan yaro a nemi abinci mai kyau wanda yake raya jini, saboda ka san ajajja jinin mutum sai ya ci abinci mai kyau jinin yake rayawa. Yi haƙuri. Ka ga rayuwar
Ina ɗaukar hannuna ina dukansa. Ina ɗaukar hannuna ina dukansa.
To ya ba komai.
Ina ɗaukar hannuna ina dukansa.
Kai yanzu kuma kana ramawa kenan. Malam Dangana. Yi haƙuri. Kenan abin da za a yi, a nemi abin da za a so a bashi domin jinin jikinsa ya dawo. Mai kyau na rayuwa. Irin ɗan abin shan nan da ake sha jini yana dawowa jika a bashi. Allah ya maka albarka. Dama abin da ya kawo ni kenan, zan koma. A yi haƙuri. A yi haƙuri.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam. A'a, Amir haka dawo?
Ya ga jakar. Na karɓi. Yawwa.
Amir.
Na'am Alhaji.
Ka wanke motar?
A'a, ban samu wankewa ba saboda na je zan wanke sai Hajiya ta ce in karɓo mata wannan jakar.
Ban gane baka samu wankin motar ba. Bayan na gaya maka ina da taro zan je wajen taro kuma sai ka ce baka wanke ba. Wani irin shashanci ne wannan saboda Allah da Annabi.
Alhaji, ka yi haƙuri, ni na aike shi. Ka yi haƙuri, yanzu zai je wanke ma. Amir, tashi ka wanke mai, ka ɗan tsaya nan da minti 5 zai wanke ma, yi haƙuri don Allah Alhaji.
Ke kuma ya zan sa shi mun aiki, kin sa abin da ke gabana kuma ki sa shi wani abin daban.
Na sani, ka yi haƙuri Alhaji. Ai gashi har ya dawo ma. Ka yi haƙuri Alhaji.
Wallahi ban ji daɗin al'amuran nan ba.
Ka zamar da kanka abin kwatance a rayuwa, duk inda kai ana nuna ka, duk inda na shiga zancenka nake ji, labarinka nake ji. Me kake so ka zama da kanka? An ce ka kori iyayenka a cikin gidanka. Me kake so ka zama da kanka?
Kai kana gana yi laifi kenan. Gida ba nawa ba ne. Na matata ce. Tana da iko ta yanke hukunci da ya dace. Me yasa iyayen nawa ba su siya gida ba har suka bari ita ta mallaki gidan? Idan na kalli wasu iyayen abin na mun baƙin ciki yadda suka mallaki gida amma na iyayen ba su mallaka ba. Ta yi daidai da ta kore su. Ban ga wani laifinta ba.
To dakata, Adam, bari in ƙarar da kai wani abin da baka sani ba, in kuma ka sani in tunatar da kai, ko in ce ma ka sani. Kar ka manta da cewar iyayenka su ne kashinka, fitsarinka, ɗawainiyar makarantarka ta addini har izuwa boko. Ka san ya aka yi suka biya maka kuɗin wannan makarantar? Da me za ka saka musu da shi? Za ka ɗauki son matar bariki, ‘yar bariki, kai ka san ‘yar bariki kuwa? Ba fa su da amana fa.
To munafikin Allah, waye matar barikin?
Irin ku ne wa'annan masu kashe aure, algungumi munafiki mai bi gida gida ya kashe ma mata aurensu. Ba ni ma da lokacinka. Kai tsayawa za ka yi ka kalle shi yana ce min matar bariki? Ka san menene ma'anar matar bariki? Nufin shi fa karuwa ce ni. Kuma ka tsaya kana kallon shi.
Abin da kake nufi kenan?
Kamun daidai. Shi yasa nake son ka.
Zan kashe ka wallahi, ba abin da zai faru.
Yanzu Adam, ni zaka ciwo mutunci?
Tashi kamar wuri.
Ni zaka ciwo mutunci akan dan na zo na gaya ma gaskiya? To bari in gaya ma wani abu. Na tabbatar da cewa akwai ranar da zaka zo ka neme ni, ranar da zaka yi nadama, zaka zo ka neme ni don neman shawarar mafita.
Manta da shi, ba wani shawarar da zaka je ka nema a gurin shi, ni ka mun daidai yanzu ne ka tabbatar min da zaka iya kare min mutunci na a ko ina. Zo mu shiga. Algungumi munafiki, a haka zaka ƙare.
Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Kaga gidan ba kowa kenan.
Wa alaikum salam, wa kake nema?
In ce akwai mutum a gidan.
Dama babu mutum ne kaje kana sallama?
Da Allah Malam Dangana nake nema.
Malam Dangana? Baya nan.
Fita yi?
Wani irin fita yi? Na gaya maka baya nan.
To ai gani ne nan ne gidansa. Kuma an sha aika na daga ofis nan nake zuwa.
Shi Malam Dangana shi ya gaya maka nan ne gidansa? Nan ba gidansa ba ne, don haka baya nan, ka je ka neme shi a inda yake.
In je in neme shi a inda yake.
Malam, wanda ya haka ne ka zo gidan mutane sai wasu tambayoyi kake kamar wani ɗan jarida, don girman Allah ka yi gaba. Na ce maka nan ba gidan shi ba ne.
Allah ya baki.
A'a, ka wani zo min da wata bakar fuska za ka zo ka ishe ni da wani surutu.
A, Masinya.
Yana. Lafiyan kenan ita ta kawo haka. Na kawo saƙon mahaifinku ne. To sai na tarar da wata mata a cikin gidan take ta gaggaya min maganganun da ba daɗi. Ya haƙuri. Na yi haƙuri. Amma yanzu na shigo da
Wallahi na san da
A haƙuri kuwa zan iya ba ku kuɗin ba ba tare da na yi ido biyu. Kuma ai mahaifina ne. Eh, mahaifinka ne, shi ya haife ka, amma sunansa ne akan fitar. Kuma ba mutuwa ne. Don haka idan kuna son kuɗi, ka nemi inda mahaifinku ne sai a ba ku. Don Allah kai haƙuri.
Maka nan ne gidan shi? Kun shege jiya yi da bakar fuska.
Lafiya?
Kana tambaya na lafiya, baka haɗu da wani yanzu yanzun nan ba ya zo yana min tambaya sai ka ce wani ɗan jarida?
Kina da matsala wallahi. Ba ki gane shi ba ne? Shi yake kama baba sako fa.
Wani irin saƙon baba? Ni bai gaya mun ya kawo wani sako ba, ce mun yana neman shi, ni kuma na ce nan ba gidan shi ba ne. To ni ban sani ba. Yanzu ina wasiƙan da ya baka?
Kuma kuɗin sallaman baba ne ya zo kan yana neman.
Kuɗi? To yanzu ina kuɗin yake?
Ya hana ni.
Ya hana ka? Kai kuma sai ka bar shi ya tafi kawai ka zo min wani zangal zangal da kai a duniya ba wani abin da zaka iya taɓukawa kenan? Kai, Allah dai ya kyauta wallahi.
Lafiya kuwa?
Lafiya kalau, me ka gani yayar?
Ɗinka cikin wani yanayi ne. Anya kana jin daɗin auren nan kuwa?
Lafiya na ƙalau.
Wani irin kana jin daɗi, Amir? Gaba ɗaya duk ka wani fiffige ka lalace. Mu ba haka ka tafi ka bar gidanmu ba. Ka fito ka gaya mana gaskiya idan akwai abin da yake damunka.
Haba momi, in akwai damuwa ai zan faɗa muku. Babu wani abu da ke damuna a wannan gidan.
Ka tabbata? To tun da ka ce ba damuwa shi kenan.
Dama mun zo ne da Wata matsala.
Matsala kuma?
Wallahi muna cikin wani yanayi, mun shiga wani yanayi ne na kunci. Ya kai ga abin da za mu kai baki ma yana mana wahala. Shi yasa muka yanke shawara akan mu zo mu same ka dan ka taimaka mana.
Ina jin.
Amma anya yaron nan gaskiya ya faɗa kuwa? Ke ɓoyewa baya faɗan gaskiya. Akwai abin da ke faruwa da shi.
Ni ma ga abin da na iya samu. Insha Allah zuwa gobe ko jibi.
Amir, yaushe ka fara shiga jakana kana ɗaukan kuɗina?
Haba baby, na ɗauka kuɗinki da na duk ɗaya ne.
Kamar ya kuɗina naka ne. Ta yaya za ka ɗauka kuɗi ka zo ka ba su? Eh? Yanzu kai wannan kuɗin nawa ne a nan? Eh? Nawa ne? Da ba za ka iya je ka nima ka je ka ciyar da iyalanka ba. Har sai ka bi shi cikin nan gidan ka zo kana baka kuɗi.
Ke baby, wannan fa yayana ne ke gaya magana.
Sai me in an gaya mai kawon banza? Amir kamare ni?
Idan kika kuma zan ƙara miki wani mara. Ya, da Allah ka yi haƙuri.
Ka ji yarinya da rashin mutunci, kana ganin ta kamar ruwan aski haka take ba ta da mutunci? Duk mutuncin da muka ma yarinyar nan, muka yi ruwa muka yi tsaki sanda ka aure ta?
Ku yi haƙuri.
Gaskiya ne.
Ku yi haƙuri.
Haƙuri ya zama dole.
Zan zo gida in same ku.
Amir, akwai damuwa. To Allah ya kyauta.
Haba baby, ki haƙuri ne. Tun ɗazu fa nake baki.
Ah!
Me kake ji a gidan nan? Menene?
Me yake faruwa?
An fa ɗaukar jakana ya ɗauka a ciki, na tambaye shi me yayi da kuɗin. Ko ya ɗauka kuɗin ya ba wa yayansa. Ina cikin magana ya wanka min mari.
Kamar ta.
Wallahi haka.
Har kana da zuciyar da zaka mare ta?
Wallahi kuskure ne.
Sha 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 ko duk ƙasar da muke maka ɗaukar manya.
Lallai wuyanka yayi ƙwari, har kana da zuciyar da zaka yi mari.
Kina son shi ko ba kya son shi? Kina son a ci gaba da auren ko ba kya son auren? To ka maza. To tun da ta ki magana. A banza ba. Maza ka bar gidan.
Ai wallahi da karke ta gara ka je ka rungumi transformer, ɗan talaka bai iya samun guri ba.
Hajiya, wallahi ba da gangane wa kuskure aka samu Alhaji, dan Allah ku yi haƙuri.
Kawai ka fito da kafa mugu.
Ba wani maganan haƙuri, kawai je ka abunka.
Ba wata abuwa dama, kama gaba. Kama gaban ka.
Dama haka ka zo kuranka.
Sha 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 kawai. Yanzu har ya samu saken da zai doka mun ya.
Alhaji, bari in je rarrashi.
To je ki ba ta haƙuri, ni ma ga nan. A'a. Ai wallahi kan da karo kyariya na ma gwara ma ni ce ni kamara.
Na wuni ba? Lafiya na gajiya.
Aure ba.
Lafiya.
Sun yawa. Baba, mun zo wajenka ne don Allah don annabi ka taimake mu. Wallahi mun yi nadama, mun gane kuskuren mu. Ko mahaifinmu mun je mun same shi. Gaba ɗaya ya ƙi sauraron mu ma gaba ɗaya.
Ku ni ne karkace kuka mai daɗin hawa. Babanku ba ku shirya da shi ba, ni ne zan tafi je in shirya da shi.
Da yake ni ne ka riƙiƙi sarkin ɗaukan kaya.
Ba haka ba ne baba. Wallahi mun gane kuskuren. Shi yasa muka zo wurin ka domin ka je ka bashi haƙuri. Mun san duk garin nan kai kaɗai ne zaka iya bashi haƙuri kuma ya saurare ka.
Kun kuna cikin tsumman goyo, ubanku yake ɗawainiya da ku, shine cinku, shine shanku, shine suturarku, yanzu kuma kun zama mutane, shi kuma shine ba mutum ba. Yanzu kuma kun to guri na ni in tafi in je in bashi haƙuri. To, wato ni na cuce shi kenan ba ku kuka cuce shi. Kai bari in gaya muku wannan duniyar makaranta ce, za ku horu, kuma ba ku so mutum duniya ba ma tukuna.
Baba, tunanin haka ya sa muka yi nadama, shi ya sa muka zo gurinka domin ka je ka bashi haƙuri baba. Wallahi mun gane kuskuren.
A'a, ai ba ku gane kuskuren ku ba tukuna. Ai wannan duniyar makaranta ce. Sai kun ɗanɗana duk wanda ice lalle ne ya rena mahaifinsa ko mahaifiya ta sa, to ya gama yawo. Ga Allah ku yi haƙuri, ku tafi ku bani wuri.
In fact, da na san kai ne a tsaye a nan da ban fito ba.
Allah ne fito da kai don ka saurari abin da zan gaya maka. Na zo ne ba don komai sai dan shaida maka cewa jiya matarka ta haihu da yamma, ta haifi ɗa namiji.
Ta yaya haihuwar ‘yarka ya dangance ni bayan ka haramta duk wani abu da aure ya halatta tsakanina da ‘yarka? Kuma kai shaida ne cewar wata 4 ba abin da ya shiga tsakanina da ita.
To ai hakan ba zai sa ka ce ba ɗanka ba ne. Idan kai jahili ne, ni ba jahili ba ne. Ka je ka tambayi malamai, aure ya baka wannan ɗan. Don haka ko ka ƙi ko ka so ɗanka ne.
Labari bai ƙare ba, kuma za a gani tsakanin ni da kai waye jahili.
To bari in gaya maka irin wayannan maganganun da kake gaya mu za ka yi nadama a kansu. Ka saurari abin da zai biyo baya.
Mai gaskiya baya nadama.
Allah da Allah zo mana.
Tabbas, na tabbatar da cewa dama akwai wata rana kamar wannan ranar za ta zo, kuma na san sai ka nemi. Ina so ka fahimci wani abu a rayuwa. A duniya ba abin da ya wuce maka iyayenka daraja da kima. Idan kai tunani, bai kamata ka fifita matarka fiye da iyayen da suka tsuguna suka haife ka ba. Kar ka manta aljannarka tana ƙarƙashin kafar iyayenka. Aljannar matarka yana ƙarƙashin kafarka. Ka cire wadatar zuci, ka sa son zuciya, ka fifita matarka fiye da iyayenka. Kai kana tunanin cewar Allah zai barka haka ne? To bari tabbatar maka da cewa a yanzu a halin da ake ciki yanzu, idan ka faɗi ka mutu, wallahi ka ji na rantse maka ba abin da zai hana ka shiga wuta. Magana na gaskiya a nan shine duk yadda za a yi, duk yadda za a yi, ka je ka nemi iyayenka, ka ba su haƙuri, ka nemi gafararsu su yafe maka tun kafin rai ya yi halinsa.
Lallai matata ta jefa ni a rijiyar da ba ta gina ta. Ta sani a cikin masifa da kuncin rayuwa.
Yanzu dai abin da nake so shi ne ka yi ƙoƙari ka je ka nemi inda iyayenka suke, gafararsu.
In ba haka ba, kana cikin musiba. Don in ba haka ba, bacci ma ba za ka iya samun guri mai daɗi a wannan rayuwar da muke ciki. Shi ne gaskiyar magana.
Ku ne kuke sallama ne anguwa? To gashi nan fitowa. Lokacin da kuka sa shi a gaba, sanda kuka sa shi ya tafi gurin, ashe kuna son sa, kuka sa shi sanda ya bar garin nan, musamman ma kai Adamu.
Mai unguwa, don Allah ka yi haƙuri. Wallahi kusancinka da mahaifinmu ne ya sa muka zo domin ka taimaka mana da inda yake.
Yanzu ne kake nadama? Yanzu lokacin da babanka yake faɗi tashi kada ka kuskura kai auren nan, ai baka ji maganarsa ba. Kai za ka yi auren jari, to ga kanan ka duba yadda ka jajjebe da kare da da yanzu kai ka zan ba ɗaya kake ba. Inda ya kodi ai mai anguwa ta yaro kyau take baka ɗauka. Shi kuma ne ya wani tsohon kamar wani zakaran ruwa da ke shi. Dama abin da ku ya kawo kenan.
Ina miki magana kina tafiya.
To me za ka gaya mun?
Duk wannan kunci da masifa da muke ciki, duk ke kika jama'a.
Haba yaya, ba faɗa da duka ne abin da ya kamata yi.
Ko da yake ban ga laifinki ba. Laifina ne da na biye miki, na biye ma abin da kike so. To gashi. Muna cikin damuwa da baƙin ciki. Mun yi asara.
Yaya, ba faɗa da duka ya kamata ka yi ba. Mafita kawai za mu nemi. Ni ma kaina ina da dama abin da na aikata. Domin mahaifinmu ya yi nuna min hanyar da ta dace, amma na kasa gane. Gashi a yanzu ina da dama.
Har yanzu ba ku makara. Har yanzu kuna da sauran lokaci da za ku nemi gafarar mahaifi. A sanadiyyar yadda kuka sa mahaifinku a cikin kunci da baƙin zuciya, kun je kun jefa shi a cikin rashin lafiya na ciwon zuciya. A yanzu ne kuke da dama da za ku je ku nemi gafarar mahaifi. Har yanzu yana da sauran numfashi. Idan kuna da buƙatar ku je ku nemi gafarar shi, ni zan jagorance ku.
Yanzu ina baban namu yake, kuma a wani hali yake ciki?
Idan dai za ku je, ni ma ina shirye da in je in
To me muke jira? Ya mu je mu ga baba.
Hajiya, ta ya za a ce yarinyar nan har ta samu ciki ta aihu ina gidan nan ban sani ba?
Ba tana da miji ba, dan ta aihu wani abu ne.
To dan tana da miji sai ta aihu a wata 4, kuma ma yaushe ya samu saken da ya kusance ta?
Tana da miji ai ba komai ba ne dan ta aihu.
Wani ne magana maza na zaki ta aihu. Ke! Kika rama? Wallahi wutar Allah sai ta ciki tunda kika mari mijinki. Ashe ba ki da kunya mare ki kirama?
To dan ta aihu wani abu ne ai tana da miji.
Wani abu ne mata aihu a wata 4. Za ki ja wani abun kunya da abun magana a gari.
Baby. Baby ya. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Baby.
To in ta mutu shi ke kin huta. Ita ke nan mara kuɗi.
Baby.
Ta mutu shi.
Na riga na gaya muku, kar fa wani a cikinku ya yi tunanin cewa na bar daidai da allura a cikin abin da na mallaka. Yawwa.
Wannan haka yake. Don mahaifinku ya riga ya kasafa dukiyarsa, ya ba mu a rubuce yadda za mu sarrafa su. Wasu ya ce mu miƙa gidan marayu, wasu kuma ya ce a yi amfani da shi a ba wa nakasassu mabarata. Sai kaɗan daga ciki shi ne ya ba da umarni a ba ma ƙaramin cikin, wato Aliyu, wanda ya sadakar da jininsa. Kun ji ta inda dukiyar mahaifinku.
Me zan gani?
Baba?
Jama'a, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Umma. Baba?
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Baba?
Samo masa abin fifita, ebo ruwa a yayyafa masa lafiya. Ya za ka mun haka? Lokaci ya yi kuma da za mu huta. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wannan abu bai daɗi ba.
Mu ba dukiya ne a gabanmu ba. Mun yi nadama. Muna so ƙarshen mu ta yi kyau, baba.